Da mu tashi 28. To bari rufe da matsala ƙwaya ɗaya wanda ita ma tana da munasaba da waccan magana. Yanzu maganar Nijar da muke ce, abin da ya haɗa mu da su shine maganar addini, shine abin da ya sa hankalin mu ya tashi aka ga muna ta bayani mu yi da safe, mu yi da rana. To daga ƙarshe, jiya na yi saƙo a masallacin Malam Hamis Al-Misri, yau ma zan yi a nan. Abin da ya shafi maganar shugaba Muhammad Bazoum da aka yi wa juyin mulki a ƙasar Nijar. Na farko, ina so hukumomin Nijar su sani maganan juyin mulki da ake da kuma cewa idan mutum ya karɓi mulki ya zauna akan kujerar shugaba, ya ayyana kanshi, ya tabbata a yi masa biyayya. Ba wai ana ce a yi masa biyayya ba ne don shi ma bai saba ma Allah ba, a'a, sai don abin da ake kallo na maslaha da mafasidu. Idan wasu suka zo suka ce shi ma sai sun cire shi, to garin cire shi ɓannar da za su yi yafi gyaran da za su yi. A fahimci wannan, ba wai don abin da shi ma yi ba laifi ba ne har a gurin Allah fa. Abin da ya yi na karɓar mulki har a gurin Allah laifi ne. Shari'a ta ce a yi masa mubaya'a, a bi shi ne saboda in ba a bi shi ba, abin da zai biyo baya na zubar da jinin al'umma da sunan sai an kawar da shi. To su fahimci wannan. A ƙarƙashin wannan nake so in ja hankali. Take-taken da nake ganin yanzu an ɗauko, to su wanda suka yi juyin mulki sai suke sai sun watsa ƙasar. Kuma mutanen Nijar, ku fahimce ni, in ina magana yanzu ba ina magana ba ne yanzu a madadina na ɗan Najeriya, ina magana ne yanzu a matsayina na musulmi, kuma da yare na shari'a nake magana. To kuma magana da yare na shari'a ne ma. In magana ce ta doka ka ce ba a san ƙasar ku ba, to yanzu kaga kai ma maganan ƙasa kake, ba maganan addini ba. Haka ne? Maganan ƙasa kake, ba maganan addini ba. Ni ko maganan addini ita nake yanzu. In ka ce maganan ƙasa kake yi, to har yanzu dai ai tana nan ba ta canza zani ba. A ƙarƙashin wannan nake cewa abu na farko, bayan bayanan da na gabatar, ku tuba ku gani, shugaba Muhammad Bazoum da aka ce an masa juyin mulki, farko ECOWAS da ta zo, ai abin da take ƙoƙari shine ma fa wanda suka yi juyin mulkin sai sun sauka, kuma za su yi amfani da ƙarfi sai sun dawo da shi. Wannan ba shi ba ne tsarin? Wannan ne ya bayo aka ce an yanke musu wuta, an rufe boda, muka ga da sauran abubuwa, muka ga cewa ba yadda za a yi, wannan abun bai dace ba. Abu na gaba bayan wannan, kafin wannan lokacin sanda ake magana cewa za a yaƙe su, shi shugaban da ya zo ya juyin mulki ya faɗi cewa idan ECOWAS ta kai musu hari, to su kuma abin da za su fi sai sun kashe shi shugaba Muhammadu Bazoum da yake hannunsa a tsare. Haka suka faɗa, haka suka faɗa, za su kashe shi. To yanzu dan Allah, wanda ka ce idan an kawo maka hari za ka kashe shi, yanzu kuma ana tsare da shi, wannan mutumin kana ganin cewa shi kuma akwai yiwuwa za a iya mai adalci? To yanzu ana cikin wannan sai suka ɗauko wata ajanda da cewa wato doka za ta yi aiki, ma'ana sun tattara wasu dalilai da hujjoji. Duk wanda ya kalli shafin BBC ya gani a yau da DW cewa za su kai shugaba Muhammad Bazoum kotu. Kun fahimci hatsarin abin? Ita kuma ECOWAS tana ganin a yanzu mutumin da yake kaya nashi ne sai aka karɓa, suna ƙoƙarin su dawo da kayan, sai aka ce a'a, a yi haƙuri, a yi sulhu. Sai su kuma suka sake yunƙurwa suka ce sai sun kai shi kotu a yanzu saboda sun same shi da cin amanar ƙasa. Suka naɗa alƙalai nasu, suka ce idan aka kai musu hari za su kashe shi. Sannan suka ce sun same shi da cin amanar ƙasa. Dala, wanda aka same shi da cin amanar ƙasa, mai hukuncinsa? Wanda ya zo ya naɗa, wanda ya ce Idan aka kawo mai hari zai kashe wanda ke tsare da shi, sai ya zo ya naɗa alƙali, sai ce alƙalin ya mai shari'a. Kana ganin cewa wannan alƙalin zai masa shari'a ta adalci? To mun ce wa shugabannin Nijar su duba Allah, abin da ya haɗa mu da su musulunci. To har yanzu shi ma Muhammadu Bazoum, tunda ba kafirta ba, musulmi ne, akwai wannan alaƙa tsakanin mu da shi. Jaridar Hausa ta DLC ta ruwaito cewa kuma wannan magana ta ji daga bakin shi. Yanzu ku duba ku gani duk bala'in da muke ciki fa a Najeriya. Da Allah, nan cikin kuwa ke cin shinkafa ba miya? To yana fa shugaba wanda aka yi juyin mulki, a inda ake tsare da shi ana ba shi shinkafa ba miya. Tsakani da Allah, akwai musguna ko babu? Mun ce su duba Allah, su duba alfarman musuluncin da ya haɗa su da shi, su ma bar shi da damuwar bai kan mulki ko to a ƙyale shi ya koma gefe. In sun ce bai fita daga ƙasa, kaga wannan wani abu ne na daban. Yanzu maganar doka da suke cewa za su kai shi kotu, idan sun kai shi kotu, da wace doka za su mai shari'a? In sun ce da dokar ƙasa wacce baturen Faransa ya kafa, to har yanzu dai Faransawan ne yayi, tunda dokar da baturen Faransan da suka ce sun kora ita ce dokar da ke aiki awa a ƙasar ko? To za mu gane cewa da gaske za su kori baturen Faransa a ƙasan, ta yadda hatta dokar da ya ƙarara da ta aikin soja da ta komai su ajiye, ko dai su creating ɗin tasu doka wacce ta dace da mutanensu da yanayinsu, ko kuma su ɗauko dokar Allah su yi aiki da ita. Amma in sun kai shi kotu, kuma in an je za a karanto dokar Faransa ne wanda baturen ya kafa, kuma a ce za a mai hukunci da ita, kuma da sunan za a kori baturen Faransa. To a yanzu dai ba mage ba miyo, in ji ba cinya ba ba ƙasar baya. Yanzu sanda abin nan ya faru, akwai matar shi, akwai ɗansa ƙwaya ɗaya, shi kaɗai ke tare da su. Yanzu akwai raguwar 'ya'yan shi da abin ya faru ba sa tare da shi, ba su isa su ga babansu ba, tsakani da Allah. To yanzu abin da muke jin tsoro na watse ƙasar Nijar, yanzu kun ga yanayin da shugaba Muhammadu Bazoum yake ciki, wanda ake masa irin wannan, idan heart attack, bugawar zuciya ya kama shi, nan take ya mutu. Idan da ECOWAS ba ta da hujja da dalilin na cewa sai ta kai yaƙi Nijar, yanzu sun samuwa. Yanzu jigila da shi da tsare shi cewa an kai shi kotu, idan da ECOWAS ba ta da dalili na cewa za ta je ta yaƙi mutanen Nijar, yanzu ta samu wa? Ta samu, eh?
Sojoji ba mutane.
A'a, to
Da sojojin Nijar da
To a'a, ai abin da muke kallo ita fitina, tun da kaga Allah ya ce wattaqu fitnatan. Yanzu su da suka yi juyin mulki, ai yanzu yanayin da aka shiga, yanzu ana magana 'yan kwanakin nan fa, harkar kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar an yi hasarar kuɗi ya kai biliyan 13 ba a 'yan kwanakin nan. Hasarar kuɗi da aka 'yan kwanakin nan daga rufe bodan nan da aka ya kai biliyan 13 tsakanin Najeriya da Nijar. Kuna ganewa? To yanzu maganar da muke yi, ragowar 'ya'yansa ba su da dama ma su gan shi cikin 'ya'ya da wanda suka faru abin bena. To yanzu daga ƙarshe, kamar yadda na faɗa ma mutanen Nijar a jiya, na ce ku duba 'yan bokonku a ƙasar ku gani, tsakanin sojojinku da 'yan sandanku da kwastam ɗinku da immigration ɗinku da duk wani wanda kuka sani a ƙasar, nawa ne suke da tarbiyya ta addini a matsayinsu na musulmi? Sannan kuma nawa ne ma cikin 'yan bokon naku suka tasirantu da aƙida da kuma ɗabi'a irin ta baturen Faransa? Na rantse da Allah, wa'annan mutanen in ba ku canza su ba daga wannan ɗabi'ar da wannan aƙida, to za ku kori farin bature ne, amma baƙin yana nan. Kuma har gobe wayancan fararen baturawan in suna so su yi amfani da baƙin, sai su yi amfani da shi a cikin gida. Wannan shine. Sannan yanzu ita kuma ECOWAS, yanzu kun ji ta fara magana cewa take-taken da ta ga an ɗauko Magana ce ta tsokanar taki. Kai shugaba Muhammad Bazoum ko ta a yanzu, a lokacin da su suna ganin asali ma ya kamata wanda suka yi juyin mulki su sauka ne sai an dawo da shi. Sannan a lokacin suke cewa sai sun kai shi kotu, ana wannan rigimar. Tsakani da Allah, idan ƙasar Nijar ta zo ta faɗa bala'i, da yawa mutane wallahi ba su san aƙibar yaƙi ba. Amma ku je ku kalle Ukraine, shekaran jiya na gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, rami ne aka yi shi daga nan farkon masallacin nan da ake gini ya kai ƙarshen masallacin nan. Wallahi gawawwakin mutane ake zuwa kawai an sa su a leda, ana jerawa a ramin ana zubewa, wanda aka kashe a Ukraine. Natija ta yaƙi. Yaƙi masifa ne. Shi yasa ka ga manzon Allah ya ce la tatamannaw liqa al'adu. Ku daina fatan cewa Allah ya kawo ran da za ku ya ce was'alullah al'afiya. Ku roƙi Allah, Allah ya ba ku zaman lafiya. Wannan abin ne muke gudun kada ya faru. To in dai su ma ba so suke sai sun watse ƙasar ba, abin da za su yi a lokacin da ake ƙoƙarin yin sulhu, a tunzura wasu mutane su samu damar da za su yi amfani da ita a kansu. Da ya kamata su duba Allah, su duba wannan lamari. Kuma na faɗa na ce har duniya ta tashi, yau shugaba Muhammad Bazoum ko mutuwa yayi, na rantsi da Allah kuma ba zai rasa masoya a Nijar ba. Yanzu akwai wani, tunda buzu ne, akwai wani daga cikinsu wanda da ɗan tawaye ne, ya daina tawayen, su suka janyo shi. Yanzu yana magana cewa ma dama yana nan yana tunanin ma ya za a iya ɗauko makami ya dawo bakin daga. Shine maganar da na ce idan da sun kasa shiga ƙasar dare ta iyakoki, to yanzu da 'yan cikin gida sun tada rigima, sai amfani da 'yan cikin gida sai a shigo ƙasar. Kaga dai abin da muke gudun ya faru ya yi me? Ya faru. Saboda haka ya kamata a samu malamai a Nijar. An turo min wani soja ɗazu na ga yana wa'azi yana jan, to shi wannan sojan da na gani yana ta wa'azi ya sani cewa ƙa'ida na innal muluka idza dakhalu qaryatan tana nan, afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Sannan za ku iya tunawa an yi rigingimu tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Kuma me ya jawo wannan rigimar? Zuwa aka yi aka hisar ɗin Sayyidina Usman, yana shugaba, aka kashe shi a gida. Muawiya yana gwamna a Sham, ya ji labari, wannan dalilin ya kawo aka yi rigima. Bayan da aka yi faɗa, waɗanda suka mutu a ƙarƙashin rigimar suka mutu. Daga ƙarshe rigima ta warware matsala? Ba ta warware ba. Har sai da manzan Allah daga ƙarshe in nuna sai da na Hassan ya ce ibni hadha sayyidu, wannan ɗan nawa shugaba ne, kuma Allah sai ya sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi guda biyu na musulmi masu faɗa da juna. Kuma dama Allah ya ce mana wasulhu me? To tun da kaga Allah ya ce sulhu ya fi zama alheri, kuma daga ƙarshe wani lokaci za a zo a buga a yaƙin, ba dole ba ne ka samu abin da kake so, sai an dawo kan tebur an sake zama. To kafin Nijar ta kai wannan matakin, muke so su bi mataki na hanyar da ya dace don su warware ainihin wato matsalarsu. Wannan ne shine abin da nake faɗa. Sannan kuma daga ƙarshe ina kira zuwa ga mutanen Nijar da malamansu baki ɗaya. Jiya na yi magana, na ce duk wani maƙiyin Allah ba za ka iya maganin shi ba sai da abu guda uku: imani da taƙawa da kuma haƙuri. Haka Allah ya faɗa bayan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. To sai su duba su gani. Sannan muka ce suna da 'yan boko, kuma 'yan bokon ma na Turawan Faransa, su duba su gani. Shin wayannan 'yan bokon ma yanzu tukunna sun gane Allah, sun gane addini? Sannan maganan da ake ta yi na dokar ƙasa, dokar ƙasa, dokar ƙasa, har yanzu dokar dai ita ce ta Baturen Faransa ake amfani da ita, ko sun ƙirƙiri wata doka ne wacce suke amfani da ita ba ta Baturen Faransa ba? Duka wayannan ababai ne. Magana ta ƙarshe, akwai tsakani da Allah, shugaba Muhammad Bazoum yana buƙatar addu'a ta 'yan uwa musulmi a halin da yake ciki. Allah ya masa mafita, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya cire masa damuwa. Sannan muna roƙon Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya kawo yanayin da ƙasar Nijar za ta zauna lafiya. Kada Allah ya sa sababin samun matsalarsa ne zai sa Allah ya jarrabu Nijar da faɗawa fitina. Su kuma malamai su tuna cewa Muhammad Bazoum musulmi ne, ɗan uwanmu, ɗan uwansu, yana da alfarmar a mutunta shi, a tsare mutuncinsa a matsayinsa na musulmi. Yanzu a nan Najeriya yanzu, an gane, Allah ya kiyaye, iri na yanzu inda zai samu matsala a ce an kai ni prison an tsare ni, ina da dama a dokan Najeriya in na ce ban cin abincin prison, ina buƙatar da abin da nake so na abinci a kawo min daga gidana, za a iya. Dokar kawai shine wanda suka kawo a ɗanɗana a ci abincin inji, ko ba haka ba ne? To kaga ya za a iya zamanto haka? Saboda haka wannan abin kawai shi muke faɗa musu, kuma da abin da za mu iya faɗa za mu faɗa ne kafin a shiga rigima. In an riga an shiga rigima, to maganan musan da za mu yi ta bata da amfani. Ihu ne bayan me? Bayan hari. To wannan abin shi muke kaucewa, shine abin da ba ma so. Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da ƙasar su ainihin wato lafiya. Wannan shine maganganun mu. Na san ba za su yi mu wasu daɗi ba, amma a yi haƙuri. Yawa, eh, ko kuwa? To daga ƙarshe, gobe Laraba muna da karatu da za mu.